Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu biyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barka mana sake saduwa wani bidiyo na daban. Ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah wani shi darasin mu na 17 a ɓangaren koyon harshen Larabci da harshen Hausa. Formation de la langue arabe, leçon numéro 17. ‘Yan wai na kana bin wata ce mata yuce don shine farkon ziyarta ka wannan tasha ta mai albarka. Ma'ana da baka yi mana abu ne baka yi subscribe ba, ka danna a subscribe, ka danna abu ne, ka danna alama karrawa ta yadda bidiyo na gaba insha Allah da zaran mun dora za a sanar da kai cewa makarantar Alfasaha ta ɗora sabon bidiyo. Da yawa ga cewa suna yi mana magana cewa suna mana korafin cewa idan mun ɗora bidiyo ba sa samu. To dalili shine baka danna alamar ƙararrawan nan ba, ka yi abu ne, ka yi subscribe, to akwai ƙararrawa a saman abu ne, idan baka danna ta ba YouTube ba zai bayyana maka bidiyon mu ba idan mun ɗora. Shi ga bidiyon mu masu yawa suna barka, kana asara wasu darussa wanda ya kamata ka same su. Da haka yan uwa, idan mutum bai danna wani alamar ƙararrawa, ko da ya mana abu ne, ta koma danna ta domin tana da amfani ƙwarai da gaske. Yan uwa, a darasin mu na 16 na fara ɗauko bayani akan abin da ya shafi yanda harafin Larabci ke zawa a farkon kalima da tsakiyar kalma da ƙarshen kalima. Position de la lettre alphabet d'arabe, yanda alphabet Larabci ke zawa a farkon kalma da tsakiyar kalma da abin da ya shafi ƙarshe. A baya mun ɗauki harafi guda 13. Yau da kwana za mu ga sauran harafin guda 15 yana suke zawa a farkon kalma da tsakiya, wato ainihin da kuma ainihin ƙarshe. Da haka ku bi mu sau da ƙafa domin ganin yanda wannan harafi suke zawa a farko ko tsakiya ko ƙarshe. A nan kamar yadda muka yi a baya irin shine tabulan bai sake kala ba. A baya nan mun yi harafin, sai mu yi shi nan farko, ga wanda ke zawa na a tsakiya, ga wanda ke zawa a ƙarshe. Na rubuta muku da Hausa harafi farko, tsakiya, ƙarshe. Ma'ana ga harafin yadda yake a asalin shi na harafin na da, ga yadda yake zawa a farko, ga yadda ke zawa a tsakiya, ga yadda ke zawa a ainihin ƙarshe. Alharf bidayatil kalima, fi wastil kalima, fi akhiril kalima. The first of word, the middle of word, la fin des mots ou bien end of word. Ma'ana farkon kalima, tsakiya da ainihin ƙarshe. Mu kalli sad. Sad kun gan shi ko? To a farko yana zawa ne haka, mu dibe shi da kyau. A tsakiya kuma yana zawa ne haka, a ƙarshe yana zawa haka. Na gaba dad, c'est le même cas kawai shi dad kamar yadda yake a rubutun ma kawai iri ɗaya ne, wasali ne bambanta su, ɗigo. To haka a nan ma ɗigo ke bambanta su. Gashi a farko, gashi a tsakiya, gashi a ainihin ƙarshe. Ɗo da zo iri ɗaya ne kamar yadda dama a rubutun ma in ku lura kawai ɗigo ne ya bambanta su. Haka a wajen farkon kalma ma iri ɗaya suke zauwa, kun gani ko? A tsakiyar kalma ɗo gashi nan, a ƙarshen kalma shi ma gashi nan. Haka zo a farkon kalma gashi nan, a tsakiya gashi nan, a ƙarshen kalma gashi nan, zo yadda yake zauwa. Sai ayin da ghain. Ayin da ghain kyau mutum ya sa ido ƙwarai da gaske, domin ayin da ghain wani laule yake sakiya wanda maza ka kamar ma ba wanda ka sanin ba ne. Kaga ayin yanda yake haka a gobaran shi ko? To kalle shi a farko ya koma kamar wata alhamza. Shi zan ce ka lura da kyau. A tsakiya kuma kaga ya koma yayi wani kuwa zama en parallel, ka gan shi ko? Ayin haka a tsakiya, a ƙarshen kalma shi ma ya zo gashi nan. Haka ghain a farko gashi nan, a tsakiya gashi nan, a ƙarshe wato ainihin gashi nan. Mu zo nan akwai fa. Fa a farkon kalima gashi nan, a tsakiya gashi nan, a ƙarshe gashi nan. Mu zo ƙo. Ƙo c'est le même da fa. Abin da ke bambanta shine fa shi ɗigo ɗaya, shi kuma ƙafun ɗigo wato ainihin biyu. A farkon kalma gashi nan yadda yake zawa, a tsakiyar kalma ga yadda yake zawa kamar yadda muka rubuta kuna gani, a ƙarshen kalma kuma gashi yadda yake zawa. Kaf na sake tsari, ya kuma wani tsarin shi daban, ka gan shi a nan ko? Amma a farkon kalma yake zawa wani haka, an gane ko? Ko kuma a tsakiya ka ga yadda yake zawa, a ƙarshe kuma sai kuma irin na da kamar hawainiya ne. A farko ka gan shi nan da ɗan alhamzan shi, amma anan ba alhamza. To in kai baka san ba position ɗin shi, sai kafin yanzu a tsakiyar kalma ka ce wannan gaskiya mai kama da kha'u ɗin ya kalli gidanmu bai san shi ba. Saboda me yasa baka san yadda ke zawa a tsakiya ba? Shi zan darasin mai mahimmanci, dole mutum ya san yadda ke zawa a farko haka, a tsakiyar kafin gashi, a ƙarshe ga kafin nan. Sai lamun a farko gashi nan, gashi nan a farko, gashi a tsakiya, gashi wato ainihin a ƙarshe. Mimun gashi a farko, gashi a tsakiya, gashi a wato ainihin ƙarshe. Nunun gashi a farko, Gashi a tsakiya, gashi wato ainihin ƙarshe. Wawun gashi a farko, wawun ɗin shi yanda yake a nan ya sake, a ƙarshe ma iri ɗaya da na tsakiya. Kun gani? Wawun, wawun a tsakiya iri ɗaya, a ƙarshe ma kaga iri ɗaya ne, bai sake kalma ba. Ha, gashi a farko, gashi a tsakiya, gashi a ƙarshe. A ƙarshe ma sake wani salo. Ka gani a nan tsakiya gashi nan, amma a ƙarshe ka gani da ya koma ko? Da aka sai ka haddace kowannensu yadda yake zo a farko, ka haddace kowannensu yadda yake zo a tsakiya, kuma ka haddace kowannensu yadda yake zuwa a ƙarshe. Shine zaman lahiya domin fahimtar Larabci. Kaga ya'un ko? A farko gashi, a tsakiya gashi, a ƙarshe ainihin gashi. Shi sa a yanzu ma ɗan ban ƙyale ka ba, ka samu takarda da bairo ka rubuce su gaba ɗaya, domin shi rubutu ma kutiba qar, duk abin da ya zama takardar da harshen ka to tabbatuwa yake. Sai ka zama to ka haddace su yadda suke zuwa a farko, ka haddace wato ainihin da suke zuwa a tsakiya, ka haddace yadda suke zuwa a ƙarshe. Sai ka ka fasa samun confusion ko kuma confusing ko rikitarwa akan abin da shafi a farkon kalma da tsakiya da ƙarshe. Wanda kuma bai ga sauran harafan ba na baya, ma'ana yanzu ya samu wani darasin namu, to ya koma baya zai ga darasin mu na 16 yadda muka yi ma'ana position letter a na bayan a farko da kuma tsakiya da kuma ƙarshe. Yan wa, wannan darasin mu na ƙarshe akan ɓangaren position de la lettre. A darasi za mu ga kuma na gaba za mu ga wani darasi na daban mai muhimmanci. Wannan bidiyon wa kada ka bar kai ƙoƙarin yaɗa shi domin yan wasu amfana. Ka yi mana like idan ya burge, domin wannan liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen inganta muku bidiyon mu da kuma kawo muku su wato ainihin akai akai. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.